Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shin ko kun san a yaushe ko kuma me ya sabbaba yaƙin da ake kira da yaƙin giwaye, wanda Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani ya bamu labari yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin mu tafi daki daki mu ji menene ya sabbaba wannan bawan Allah ko kuma wannan mutumin ɗan ta'adda ya haɗa runduna domin ya zo ya rubda Ka'aba. Barkamu da dawowa. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana like akan wannan bidiyo namu. Za ku yi mana sharing domin wasu su gani su ma su amfana. Comments ɗinku kuma yana da matuƙar muhimmanci gare mu. To shi dai wannan sarki, bayan da ya ga yadda mutane suke zuwa Makka, garin Makka, da girmama garin Makka da ƙaddasa wannan Ka'aba, sai ya gano cewa wannan Ka'aba yana samun masarakuna ko kuma zai iya samun masarakuna girma da daraja. Wannan yasa bai yi maza maza ya je ya gina shi ma Ka'aba a garin da yake da zinari, zallan zinari ya tara ya gina Ka'aba. Bayan ya gina shi ma Ka'abarsa, sai zama mutane ba sa zuwa wannan Ka'aba domin su yi bauta. Wannan ya fusata shi, domin haka sai haɗa runduna masu ɗimbin yawa domin su zo garin Makka su rusa Ka'aba. Wannan runduna ya haɗa ta da giwaye da kuma majajjawa masu ɗimbin yawa, ya taso garin Makka. Bayan ya kamo hanya ne sai aka ba kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin nan cewa ga yanan fa ana shirin rubuta Ka'aba. Sai kakan manzon Allah ya ce, haba, mu me zami? Ai mu namu zara ido ne, saboda mai ɗakin yana nan yana jiran su. Haka ko aka yi. Bayan wannan sarki ya zo da manya-manyan giwayensa da manya-manyan dakarun sojojinsa, Allah ya halakar da su gaba ɗaya, inda ya kawo musu ɗairal ababil, yambun duwatsu, inda duwatsu ake ta jefa musu duwatsu daga sama. Wannan abu dai da ya faru, ya faru ne a 20 ga watan Afrilu, wato 20 ga watan April a shekara ta 570 bayan haihuwar Annabi Isa, wanda zai iya kai shekara 50 kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa garin Madina. Wannan abu dai bayan Allah ya halakar da su, sai Allah ya bar mutum guda ɗaya domin ya zama shaida a gare su. Wannan mutum guda ɗaya shi ya taka ya je ya isar da labari ga al'ummansu a na Habasha, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko musu ko aiko musu ɗaya ababil, inda tsuntsaye suka masu ruwan wuta da bama-bamai. Wannan bayan mutumin ya isar da saƙon, shi ma Allah, ko in ce tsuntsunsa, shi ma ya jefo masa dutsensa. Malaman tarihi sun tabbatar da cewa kowane soja daga cikin sojojin wannan runduna masu rusa Ka'aba yana tare da tsuntsunsa guda ɗaya, wanda wannan tsuntsun shi yake wakiltansa, wanda tsuntsun nan shi ne zai kashe shi. Don haka wannan mutum bayan ya isa can, shi ma tsuntsun ya kashe shi, kuma aka kashe su gaba ɗaya. Wannan abu mutane sun yi mamaki sosai, kuma sai abin ya ƙara ba ma Ka'aba daraja, aka ƙara girmama Ka'aba, duk da cewa a lokacin akwai gumaka masu ɗimbin yawa a cikin Ka'aba waɗanda mutane suke zuwa suke bauta mawa. Duk da cewa kuma an tarihi ya tabbatar da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna matuƙar kyama da baƙin cikin yadda aka zuba duwatsu a cikin Ka'aba mai girma, amma saboda an fi su yawa kuma su ne dai masu ba da aji, amma ba za su iya haɗa bauta ba, suka ƙyale. Amma kwatsam sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana. Bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samar da haske da shirya, inda ya aika dan uwansa kuma magajinsa ya je ya rubɗe gumakan da suke cikin Ka'aba, sannan aka tsarkake Ka'aba, kuma Ka'aba har yau ta kasance da wannan daraja nata wanda sarkin ne yake baƙin ciki da samu wannan daraja. Har a yau al'umma masu ɗimbin yawa suna hasada da baƙin ciki yadda musulmai suke matuƙar girmama Ka'aba. Don haka abin da nake cewa ga al'umma musulmai shine ku girmama Ka'aba, ku ci gaba da girmama Ka'aba.